العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. حدثني يحيى يا زنت عن مالك daga Imam al-Mazhabi an Abi Nadr ya tafo daga Abi Nadr Maula Umar ibn Ubaidillah bararan bawo Umaru dan Ubaidillah an Aisha ya tafo daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam matan manzo Allah ya da musu tabbata gare shi annaha ita amarat ta nemi an yumarra alaiha bi Sa'ad ibn Abi Waqas, ta nemi a biyo da Sa'ad dan Abi Waqas da ya rasu fil masjid, a zo da shi masallaci hina mata yayin da ya rasu, litad'u lahu saboda ta yi masa addu'a. Fa an kar zalika nasu alaiha, sai mutane suka ce ka wannan ai ba za ta yi ba, ita da tana cikin masallaci ya za a ce a kai cikin masallaci, ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce ma asra ma nasiyan nasu, mamaki yadda mutane suke saurin mantuwa. Ma sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ai manzon Allah bai salla ba ala Suhail ni Bayda, bai salla ba akan sai ni Suhail dan Bayda illa fil masjid, sai a cikin masallaci. To wannan yana nuna cewa manzo Allah ya taɓa yi wa wani sahabi sallah a cikin masallaci. To amma bai ci gaba da yin hakan ba. Saboda haka idan hakan ta ɗauro an yi hakan, to ba za a ce dan ne ba. Amma kuma abinda mutane suka saba ko kuma abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya fi yawan yi har ya zama wannan da ya taɓa yi an manta da shi. To saboda illoli da malamai suke duba a wajen gawa, idan aka ce za a kawo gawa a cikin masallaci a yi mata sallah, to ba kowace ce za a ce babu ƙazanta a cikinta ba. To kuma masallaci guri ne da duk mutumin da ya shigo baya da tsantsani, baya da munan zato na cewa akwai najasa. Saboda haka duk inda ya samu tsayawa zai je ya yi ibada a matsayin guri ne mai tsarki. Wannan shine abin da malamai suke ganin ba a shigo da gawa a cikin masallaci a yi mata sallah ba. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال صلى على عمر بن الخطاب في المسجد. يا هذا أنت أن عن مالك لك إمام المذهبي عن نافع يا كتب لك نافع عن عبد الله بن عمر يا كتب لك سيدي عبد الله بن عمر أنه شي سيدي عبد الله بن عمر صلى على عمر بن الخطاب، يا سيدي عمر بن الخطاب صلى لي بالمسجد a cikin masallaci. To wannan kamar yadda na faɗa abubuwa sukan faru su ɗauro a ga cewa ba a yi cikin masallacin shi ne fi sauƙi, ko saboda yawan mutane ko saboda bazarar da mutane da dai sauran ire-iren wa'annan. Amma in dai hayyan wa afiyatin ne, ma'ana ana cikin natsuwa, to ba a sa gawa a cikin masallaci a ce ai masa sallah ba. Jami'u salati ala al-janaiz, wannan nuka za ta bayanin abubuwan raguwan abubuwan da suka tattaru akan yi wa gawa sallah. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان وعبد الله بن عمر وأبا هريرة كانوا يصلون على الجنائز بالمدينة الرجال والنساء، ويجعلون الرجال مما يلي الأمام والنساء مما يلي القبلة. حدثني يحيى زنتدن عن مالك لك إمام المذهبي أنه شي بلغه لاباري يا زومسا أن عثمان بن عفان سيد عثمان العفان وعبد الله بن عمر سيد عبد الله بن عمر وأبا هريرة سيد أبو هريرة كانوا سنكسن يصلون suna sallah alal jana'iza a bisa janaza idan misalin aka samu annoba ko misalin irin wannan zamanin a samu haɗari, to shine za a samu gawa da yawa waɗanda za a yi musu sallah, ko kuma zamanin yaƙi. Yusalluna suna sallah alal jana'iza a bisa janaza, ma'ana gawawwaki, bil Madinati a Madina, ar-rijalu wan nisa'u maza da mata, Yaj'aluna rijala sun sanya maza mimma yalil qiblata daga can gaba. Wa nisa'u mata mimma yalil. Fa yaj'aluna rijala sun sanya maza mimma yalil imam, wato kusa da liman. Wa nisa'a mata mimma yalil qiblata, wato a tura su daga can gaba. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى على الجنائز يسلم حتى يسمع من يليه. وحدثني عن مالك يا زنت daga إمام المذهب أن نافع يا كبو daga نافع أن عبد الله بن عمر سيدي عبد الله بن عمر كان يكسن إذا صلى، idan yana sallah alal jana'iza a bisa janaza, yusallimu yana daga muryarsa wajen sallama hatta yusmi'a man yali, har wa'anda su kusa da shi su zama suna jin sallamarsa. Wannan shi ne duk da yake cewa abin da su fakiyai suke faɗa ba a ɗaga wato kabarbari, ma'ana ba a ɗaga murya sosai. Haka ne ita ma sallamar, amma limami zai ɗaga murya gwargwadon yadda na bayan su za su ji. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا يصلي الرجل على الجنازة إلا وهو طاهر. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: لم أر أحدا من أهل العلم يكره أن يصلي على ولد الزنا وأمه. وحدثني عن مالك يا زنتدني يا كذو مالك daga Imam al-Mazhabi annafi ya kazo daga Nafi anna Abdullah Ibn Umar cewa sai da Abdullah dan Umar kana ya kasance la yusalli, baya salla, la yusalli rajul, kana yaqulu, ya kasance yana cewa la yusalli rajul, kada mutum yayi sallah alal janaza a bisa janaza illa huwa tahirun, sai yana da alwala. Saboda haka sabanin wanda ya tafi akan cewa sallar gawa addu'a ce, saboda haka kowa alwala a iya yi ta. Imam na Maliki ce a'a, shi yana ganin ba haka ba, shi da sauran malamai suna ganin inda sallar gawa addu'a ce kawai a ce sai guri kaza za a yi ta, kaga ba za a ce sai guri kaza ba. Yawwa, sai musalla a nan ake yin ta, kuma tana da adadin kabarbari da za a yi. Saboda haka ibada ce mai zaman kanta. Yawwa, ille dai kawai ita farilla ce ta kifaya, idan wasu suka yi sun ɗauke wasu. Idan mutum baya da alwala sai ya koma gefe ya zauna, wasu wa'inda suke da alwala su yi masa sallah. Wannan shi ne. وحدثني na dan kawai daga yawa shine. قال يحيى يتي، يحيى يتي: سمعت مالكا، ناجي مالك يقول yana cewa، ناجي مالك يقول yana cewa، لم أر أحدا، ban taɓa ganin wani ba, min ahlil ilmi, daga malamai, ya karahu an yusalli ala waladin zina, wato yana kyaman aiwa dan zina, yana kyamar yi wa dan zina sallah, wa ummihi, da babarsa. Ma'ana shege babu kyama a cikin ai masa sallah ko kuma babarsa idan suka mutu. Ba don komai ba, saboda sallar janaza ba ta da alaƙa da zina. Sallar janaza tana da alaƙa ne da wanda yake yin sallah. Wanda baya yin sallah ba za a yi masa sallar janaza ba. Amma wanda yake sallah, duk saɓan da yake yi na Allah, to za a yi masa sallah in ya mutu. Saura da ni idan mutum ya zama wato fasiki ne bil jawari, ma'ana mutum ne wanda yake bayyana saɓan Allah kuru-kuru, kamar misalin wani fitaccen mashayin giya, ko wani fitaccen mazinaci, ko wani fitaccen ɓarawo, ko wani fitaccen asharari. To wa'annan idan suka mutu ba a zaɓi malamai wa'anda ake kyautar zato da su a wajen Allah ba a ce su man sallah. Sai dai a samu wasu haka ranke-ranken ƙananan almajirai a cewa da kuje ku wa wani sallah. Yawwa, in shi malamin aka ce sai lalle shi zai je, sai ce yana da lalura.
Saboda haka amma ga wani nan na turo ya masa sallah. Eh, wannan shine abin da ya dace. Eh, ba dan kuma sai dan wato raggabanwa a cikin kula da jin tsoron Allah da kuma wato daskarar da mutane wajen gujewa abin da yake na zaɓen Allah ne. Tunda aiwa zai so haka, kaga ba wani zai so haka. To saboda haka, amma idan ya zama to har gungume man barawo zai rasu, fitaccen barawo zai rasu, kuma a ga manyan malamai suna kar kaina suna gogoriyo wajen su za su yi sallah, to kaga wannan ai an faɗaitar a ci gaba da haka. Ko cikakken fasiki ko cikakken mashayi ko wani wanda bai damu da addini ba, to wannan shine hikimar musulunci akan wannan.
Ba nuna kyamar abin ba.
Yau ɗin
Ba nuna kyamar a aikin.
In aka yi ba a nuna kyamar ba, wanda wannan shi ya samu a ƙasanmu wato gyaruwar abubuwa zai ɗau lokaci. Gyaruwar abubuwa a ƙasanmu zai ɗau lokaci, saboda ba a kyamar waɗanda suke aikata abu mara kyau. Yawwa, shi ita kyama abin da yasa shari'a ta ce al'ada tana iya zama addini muddin ba su yi karo ba, saboda ɗan adam ɗin da al'ada ba ta juya shi ba su da yawa. Al'ada tana da tasiri a kan ɗan adam. To saboda haka yake da kyau a ce al'umma zamanta na tare, idan waɗanda suke aikata abu mara kyau to a rinka tsangwamar su, ana kwasare su, ana nuna su ba komai ba ne a cikin al'umma. Ma ja'a fi dafnil mayyit, wannan nuka za ta bayani akan abin da ya zo akan binne mamaci. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء، وصلى الناس عليه أفذاذا لا يؤمهم أحد، فقال ناس يدفن عند المنبر، وقال آخرون يدفن بالبقيع. فجاء أبو بكر الصديق فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما دفن نبي قط إلا في مكانه الذي توفي فيه، فحفر له فيه، فلما كان عند غسله أرادوا نزع قميصه، فسمعوا صوتا يقول: لا تنزعوا القميص، فلم ينزع القميص وغسل وهو عليه صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء، باب كان abin da ya zo akan binne mamaci. حدثني يحيى زنتد عن مالك daga Imam al-Mazhabi annahu balagahu, cewa shi labari ya zo masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi to ya rasu yawmal ithnain, ranar Litinin. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk muhimman abubuwansa a ranar Litinin suke faruwa, kuma duk muhimman abubuwa da suka shafi manzon Allah za a ga a cikin watan Rabiul Awwal suke faruwa. An haife shi ranar Litinin, ya yi hijira ranar Litinin, kuma ya rasu ranar Litinin. Wadda fina kuma an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawm thulatha'i, ranar Talata. Wa sallan nasu alaihi, mutane sun yi masa sallah afzazan, ɗaiɗaiku. La ya umuhum ahadun, babu wani wanda yake musulmanci. To wannan wani abu ne wanda yake khasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, mutane sahabbai sun samu kansu cikin wani hali marar daɗi. Wasu sun samu taɓuwa, irin sai dai Umaru jin cewa manzo Allah ya rasu, to sai hankali ya fita daga cikinsa, sai ce ai wannan magana ba za ta yi ba, annabin ne zai mutu, wanda duk ya kuskure ya ce annabi ya mutu to bakin ransa. Kaga abu ya rikice.
Saboda haka mutane ba za su iya cewa annabi ya rasu ba, dan a lokacin duk wanda ya faɗa sai dai Umar zai sare masa kai. Dan zara takobi yayi ya fita hayyacinsa, ya ce annabi kawai ya je miƙati, ya je miƙati ne. Saboda haka yadda Annabi Musa ya miƙati ya faku gabarin mutanensu ya dawo, to haka shi ma annabi kawai fakuwa zai dawo. A mutane irin sai di Talha, wato kunnensu ya toshe, baya jin komai. Tun da ya ji an ce annabi ya rasu sai kunnensa ya toshe. Sai dai Usmanu kafarsa ta kasa ɗaukarsa. Mutane sun shiga cikin dai ba wanda zai iya control ɗin jama'a. To lokacin da manzo Allah ya rasu, sai dai Abubakar baya nan, yana can gidansa, yana da wani gida yana da nisa daga masallacin Annabi. Saboda haka da ya zo aka ce ga abin da ya faru, amma kuma ga rigimar da ake ciki. Sai dai Umar ya zare takobi ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu bakin ransa. Sai da Abubakar bai ce da kowa komai ba, sai da ya je buɗa fuskar manzon Allah, ya ga manzon Allah ba ya da numfashi, ya sumbance shi, ya ce kai na kirki ne, kana da rai bayan rasuwar kama na kirki ne, Allah ba zai ɗanɗana maka mutuwa sau biyu ba, ita ke nan guda ɗaya. Sai dai Abubakar sai ya fito ya fuskanci jama'a, ya ce jama'a saurara. Sai dai Umar yana ta magana, ya ce Umaru saurara, saurara, Umaru ya saurara. Ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu. Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya gaya mana, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu suwa za su mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya ce afa in mitta aw afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Yace maza Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke burin ya rasu, in ya rasu ko kuma a yaje yaki aka kashe shi, ya za ku in qalabtum ala aqabikum, za ku koma baya ne kafirci. To shikenan in ma akan ta faru ku san ku sani, wa man yanqalib ala aqibai, wanda ya koma kafirci, falan yadurra Allah shay'a, bai cuci Allah da komai ba. Wasu yaji Allah shakirin, wa'inda suka ga aiko annabi 19 ce ta arziki sun gode wa Allah, za su nuna wa Allah godiya akan ci gaba da bin Allah bayan rasuwar annabi, to Allah zai ci gaba da saka musu. Daga nan kuma sai dai Umar sai ya dawo daga hayyacinsa. To abubuwa aka shiga wannan rigimar ta kwanta, ana nan sai wata rigima. Mutanen Madina suka ce to ai dama mu jira muke, saboda haka sai a je a samu shugabanci wanda za a naɗa halifan manzon Allah. Mutanen Ansaru suka je suka tada ainihin wato daba, suka tara jama'a, aka soma kamfen. Aka zo aka gaya wa sai dai Umaru cewa ga abin da ake ciki fa, mutanen Madina suna nan suna shirye-shiryen za su naɗa halifar annabi a cikinsu. Sai dai Abubakar ya taso ya gaya wa sai dai Umaru, ya ce to ai wannan ba za ta yi ba. Ya zo ya same su ya keta, ya ce to jama'a ku saurara, na samu labarin abin da ya zaunar da ku. Mutanen Madina, muna sanar da ku cewa abin da kuka yi Allah ya saka muku da alkhairi, sunan ku mataimaka, to har yanzu kuna nan a mataimaka. Wannan harkar muddin muna nan to ba za ta tafi da waninmu ba. Mu aka aiko wa annabi, mu muka san wahalar da muka sha, kuma inda ba a samu nasara ba mu muka san ciwon feluwa da za mu samu. Saboda haka ku sa ranku inuwa, ni zan gaya muku waɗanda za ku zaɓa. Ya samu waɗanda ya lissafta. Sai dai Umar ya tashi ya ce jama'a ku saurara, wannan magana sai dai Abubakar ya faɗa duk ya bi da mu doguwar hanya. Wannan bawan Allah ni ban ga wanda ya fi shi dacewa ba, ga hujjata.
Bawan Allah nan shine annabi da za a yi da zai hijira bai tafi da kowa ba sai shi. Wannan bawan Allah da annabi bai da lafiya yana son wanda zai sallah a madadinsa, bai sa kowa ba sai shi. To yaya za mu sa shi? Annabi zai amince masa akan lahiran mu, amma mu ba za mu amince masa akan duniyar mu ba. Yace ba na hannu in ma mu baya yi masa mu baya, kowa ya mu baya. To wannan kura ta kwanta. To wannan shi ya jawo hankali ya tashi har sai da aka kwana ba a yi wa manzo Allah sallah ba. To da aka zo sallan kuma shi kenan, sai dai wa'annan su shiga su man sallah su fito, wa'annan su shiga, wa'annan su shiga, wa'annan su shiga. Ana cewa wanda ya so mai masa sallah mala'ika Jibrilu ne, sannan Mika'ilu, Israfilu, sauran mala'iku, sannan kuma a jama'a ta rinka shiga kowace. Kowa yana shi da kansa yake wa annabi sallah, amma ba wani ba ne ya jagorancin sallah.
Amin amin.
Wasallan nasu mutane suka yi sallah alaihi ga manzon Allah afzazan, kowa daban-daban, la ya ummuhum ahadun, ba wani wanda ya limanci. Fa qala nasu, sai su mutane suka ce to yudfanu, aje abin da manzon Allah inda minbari, a wajen da yake huɗu ba. Wa qala akharu, wasu suka ce a'a, ko annabi bai gaya mana haka ba, haka ba daidai ba ne, yudfanu bil baqi, baqi'a nan ne za a binne annabi, saboda a nan ake binne kowa. Ana nan kuma sai dai Abubakar sai sake zowa ya samu wannan rigima da ake. Faƙala, sai ce ku dakata, ku dakata. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na taɓa jin manzon Allah ya kuli yana cewa ma dukila nabiyun, ba abin da wani annabi ba kaddu da dai, illa fi makani inda zai tuwo fi, sai a nan inda ya rasu a nan ake binne shi. Fa hufira lahu fi, saboda haka da ya faɗi wannan magana sai aka yi manzon Allah kabari a nan gurin aka binne shi. Sannan ma kana inda guslihi, yayin da wato ya kuma da magana baya, yayin da aka zo wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka, aradu nan a kamisi, sai suka so su wato cire rigarsa, ma'ana suka so su cire rigarsa. Fa sami'u sautan, sai suka ji murya ya kula yana cewa la tanzi'u alqamisa, kada ku cire masa murya, kada ku cire masa rigarsa, wanke ku masa wanka haka. Falam yanzi'il qamisu, falam yanzi'il qamisu, to ba a cire masa rigarsa ba. A haka aka rinka zuba ruwa ana tudawa ana wankewa. Wa gusila, aka yi manzon Allah wanka, wa huwa alaihi, yana cikin suturarsa sallallahu alaihi wasallama. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان بالمدينة رجلان، أحدهما يلحد والآخر لا يلحد، فقالوا أيهما جاء أول عمل عمله، أيهما جاء أول عمل عمله، فجاء الذي يلحد فلحد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وحدثني عن مالك، يا زنتدني يا كبو دغا امام المذهبي، عن مالك يا كبو دغا امام المذهبي، عن هشام بن عروة يا كبو دغا هشام بن عروة، عن أبيه يا كبو دغا بابنسا، أنه قال، شي ياتي كان بالمدينة رجلان، a Madina akwai mutane guda biyu.
Na'am.
Kana bil Madinati rajulani, akwai mutane biyu a Madina, ahaduhuma ɗayan su yalhadu, shi aikin yana kabari ne amma lahadu yake yi.
Na'am.
Lahadu shi ne wato kabari mai ɗa, shi ne lahadu. Ƙasa wacce take da tsauri, to a nan ake iya yin lahadu. Bayan an haka kabari, to kuma daga can gaba sai a sake haka wani rami daga can gaba. To shine lahadu. Wa qalu, sai suka ce ayyuhu ma ja'a To duk wanda ya zo awwalu da farko amila amalahu, to sai ya aiki aikinsa. Mana idan mai shiku ya zo zai yi wanda yake haka kabari na shiku, to sai ya haka manzon Allah kabari shiku. Na'am. Ya ba da da alal markudan masa alal wala ina ga ya suna ne a masa.
Na'am.
Faƙalu sai suka ce ayyuhu ma ja'a, duk wanda ya zo awwal da farko ya zama shine na farko, amila amalahu, to sai ya aikata abin da ya iya. Imma wannan mai yin lahadu ko mai yin shakku ko shakku, wato wanda yake haka kabari shi kawai hakawa ake kamar yadda tsarin haka kabarinmu na nan yake. Saboda su malamai sun ce idan ƙasa ba ta da ƙarfi to ba za ta iya ɗaukar lahadu ba, sai dai shakku. Faja allazi yalhadu, sai wanda yake lahadu sai ya zo falahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya haƙa wato wannan kabarin da ake cewa lahadu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول: ما صدقت بموت النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمعت وقع الكرازين. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك daga Imam al-Mazhabi annahu balagahu, cewa shi labari ya isa masa, anna Ummu Salama, cewa Ummu Salamata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah kira da misa tabbata gare shi, kana ta kasance ta kuli tana cewa: ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni dai ban yadda cewa manzon Allah ya rasu ba, duk jin mutane nake. Hatta sami'tu waqa al-karazin, har lokacin da naji gatari, wato ana tsara ice da gatari. To daga nan na san to a maganar nan fa ta zama da gaske, tun daga shi har an kai a ɗakin Aisha an yi rami, kuma an kai buƙatar wajen ice wanda za a rufe kabari da shi. To sarawar gatarin ita ta same yadda cewa lalle annabi ya rasu. Na'am. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: رأيت ثلاثة أقمار سقطن في حجرتي، فقصصت رؤياي على أبي بكر الصديق، فقالت: فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفن في بيتها، قال لها أبو بكر: هذا أحد أقمارك وهو خيرها. وحدثني عن مالك يا زنتدني دقى إمام المذهبي عن يحيى بن سعيد يا كدو دقى يحيى بن سعيد أن عائشة سيدنا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما تم الله كلا da musu tabbata gare shi, mata manzo Allah kira da musu tabbata gare shi, kanata ta ce: ra'aytu salasata kamarin, na ga watanni guda uku, sakatna sun faɗo fi hujrati, a wato a ɗaki na, faka sun ru'yaya, sai na faɗi wannan mafarki nawa ala Abi Bakar ga sai dai Abubakar. Ala ta ce falan ma tufiya, yayin da wato ya rasu, falan ma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzo Allah ya rasu, wa dufina fi baitiha, aka binne shi a ɗakin ta, qala laha, sai ce da ita Abubakar, sai dai Abubakar: haza ahadu aqmariki, wannan shine ɗaya daga cikin watanninki, wa huwa khairuha, kuma shine mafificinta. To wa huwa khairuha, wato yana nuna kamar kenan Laraba sun fi rinjaye masa da matantaka. Eh, sun fi rinjaye masa da matantaka. Duk da yake abin da yake dai Ibn Malik yana cewa baya da farji hakiki, duk abin da aka ga dama a iya yi masa, ko a sa masa lamirin namiji ko a sa masa lamirin mace. Ka iya cewa tala'a shamsu, ka iya cewa tala'atu shamsu. Eh. To ko yana komawa Aisha ne abin da yake cewa wadda fina fi baitiha qala Abubakar hadha ahadu aqmariki wa huwa khairu ha. Ai kaga zamirin yana komawa a kamar din ne ko na ru'ya? Eh to yana komawa ru'ya. Eh, yana komawa ru'ya. Na'am. To in ba na bakar in an ga dama sai a ce eh, in an ga dama kuma a ce lamiri yana komawa sunan da ya fi kusa. To ala ayi hada eh abin da ya sa shi Malam Abubakar abin da yake cewa tunda magana ce ake ta mafarki, faqasastu ru'yaya ala Abi Bakar qalat falamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dufina fi baitiha qala laha Abu Bakar hadha ahadu aqama riki wa huwa khairuha. To shi Malam Abubakar ina ganin a maida lamirin ga ita ru'uya. To shine fahimta ce ƙwarai. Ya ba na zan a ya ba tare da ni ba, ya ni ba ina tare da Malam Abubakar.
Kamar yadda aka faɗa ɗin nan, akwai mujazat.
Na'am.
Ake amfani da shi ta'ul mujaza.
Haka ne.
Kamar shamsu ɗin da uzun da sauran Ko a sa ko a shafi.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma in aka ce hairu haɗin, lamirin ya koma kan ita mafarkin, to ta taɓa yin wani kenan ko kuma nan gaba za ta sake wani mafarkin?
Eh, a ba shi ne maganar Malam Abubakar ba. Abinda shi Malam Abubakar yake magana, ma'ana wannan mafarkin shi abin da ya tafi wannan ta'awilin ru'uyar taki, to wannan shine khairuha. Yawwa, amma ni abin da nake magana a Kamaru ɗin nan guda uku da ta ga sun shiga a ɗakin, sun faɗo a ɗakinta, to wannan khairuha shine yafi ko shine yafi ragowa guda biyun da za su zo. A ai ba haka ba ne, ai shi maganar karatu fahimta ce.
Eh, ya kara maka ma abin da yasa ba wai na kita Malam Abubakar ɗin ba ne.
Yawa.
Amma mafi yawan abin da yake faruwa da su Larabawa, abin da aka zo da mahallin shahid.
Lamiri yana komawa ta ga sun Malam Abubakar fa Sibawaihi ne fa, Sibawaihi ne fa. To ni dai kawai inda abin da nake so a nan kawai magana guda biyu ce. Na farko, idan an tafi akan wannan fahimta, Laraba sa iya sa wa Kamaru matuntaka ta nisi, amma wannan shi a wajen su malamai na Larabawa ana aiki da ɗayan abu biyu. Na farko, samma'i, ma'ana abin da aka ji ya fi yawa. To wannan a wajen malaman tasirif umda ce, hujja ce cewa haka suke faɗa. Ko kuma na biyu, wannan ijazancin ka'idar da suka aje ta cewa muddin abu bai da farji haƙiƙi, in ga dama ka iya sa masa namiji, ka iya sa masa mace. Eh, to wannan shi ne. To kuma Allah alamu. Ai shi karatu dai maganin kai da yawwa ba la bakar yawwa.
Kuma kullum nan muzakara muke. Na'am, sun sai wanne. وحدثني عن مالك عن غير واحد ممن يثق به أن سعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل توفيا بالعقيق وحمل المدينة ودفنا بها. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك daga إمام المذهبي عن غير واحد يا karɓo ba daga mutum ɗaya ba mimman ya bihi daga waɗanda ya dace ya amince da karatunsu. Anna Sa'ad ibn Abi Waqas, cewa Sa'ad dan Abi Waqas da Sa'ad dan Zaidu dan Amru dan Nawfal sun rasu su bi bil aqiqi a wani da ake cewa aqiqi, wa humila sai aka ɗauko su su biyu ila al-madina, aka kawo su Madina, wa dufina biha, aka binne su a nan. To wannan ya nuna halaccin cewa idan mutum ya rasu a wani guri, a iya ɗauko shi daga can a kawo shi wani guri, musamman wannan zamani namu da ake da jirgin sama. Galiban za a ga cewa ya'yan Shehu duk inda suka rasu a duniyar nan, ko yayin sai dai Ali Sisi, to ba a barin su a ko'ina sai an kai su a makabarta ta Madina, a nan ake binne su. Eh, kare da gaske.
Shi Sa'ad bin Abi Waqqas a kan masala akwai wani kabari a can China. To kuma an ce kabarin sa.
Eh, to ai shi irin wannan
Ko Sa'adin da yawa ne.
A Sa'ad bin Abi Waqqas guda ɗaya ne. Eh, to amma shi sha'anin tarihi Alhaji ne shi sai abin da kake abin da ba malamai suke cewa dangane da wajen da aka binne wani a duk duniya, ba wanda ake da tabbas ɗin cewa wannan annabi ne, annabawa ma fa kenan, babu wani annabin da ake da tabbas cewa nan aka binne shi in ba maza Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga Annabi Ibrahim ana cewa yana Palestine, Annabi Musa yana Misra, ga nan. To duk wannan magana ce ake ta faɗa, amma wanda aka tabbatar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To balantana sauran sahabbai.
Muna zuwa ziyara ne.
Ya yi kyau in aka je a je a yi ziyara a nan ziyara, babu laifi.
Babban masallaci ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga da yanzu nan ga abin da aka ce.
Shi ne ba.
Eh. To su kuma sai an ji me hujjar su, amma dai ga shi wannan su humila ilal Madinati, ko ba Sa'ad bin Abi Waqas ba wannan na dabda annabi.
To ba ma.
Eh, ko wani sahabi ne. Eh, yau ko Sa'adun ba ɗaya ba ne. Eh, dama Sa'ad ba zai zama ɗaya ba wajen annabi, ai suna da yawa. Kaga kamar Abdullahi, Abdullahi suna da su, saboda yawan su da kusancin su da annabi ma sai ake cewa da su abadila. Eh, ahadul abadila. Yau jan Abdullahi kenan, dan Abdullahi suna da yawa. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: ما أحب أن أدفن بالبقيع، لأن أدفن بغيرها أحب إلي من أن أدفن به، إنما هو أحد رجلين، إما ظالم فلا أحب أن أدفن معه، وإما صالح فلا أحب أن تنبش لي عظامه. لا ما لا يهو oho na nan ba. Eh, wannan dai shi wannan babban Sa'ad bin Abi Waqqas din shi ne a nan. Eh, shi ne a nan kai kuwa. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga Imam al-Mazhari، an Hisham ibn Urwa, ya kabo daga Hisham dan Urwa, an abi, ya kabo daga babansa, annahu qala, ya ce: ma uhibbu an udfana bil baqi. Shi ya ce ba ya san abin ne shi baqi'a. La an udfana bi ghairiha, abin ne wani guri, ahabbu, shi ne mafi soyayya, ilayya, gare ni, min an udfana bihi, fiye da abin ne na a baqi'a. Hujjarsa: inna ma huwa ahadu rajulaini, ɗayan mutane biyu ne a baqi'a, imma zalimun, imma wanda yake munafiki ne.
Fala uhibbu an udfana ma'ahu, ba na son abin ne kusa da shi. Wa in ma salihu, in ma ko mutumin da yake mumini sahabi, fala uhibbu an tun fashali izamuhu, ba na son sai an tona kasusuwansa kana a ce a aje ni, kamar an ta da shi ne an zaunar da ni. To kuma tunda al'adar ita makabarta kenan, musamman irin makabarta ta Baki'a, to abin da ake kenan mudda ce kawai, dama yanzu ana binnewa nan, ana binnewa nan. To in aka ce ta cika sai a dawo nan, to wasu lokatai ne sai kuma a tone gurin, sai a tara kasusan, sai a sa su wani guri, sai a ci gaba da binne wasu. Wasu na cewa shekara 15 ne, wasu kuma dai ga nan dai gwargwadon da yadda ake ganin da wahala ya zamanto akwai nama a jikin mutum. To shi ne. Sai kuma waɗanda suke Allah yana yin yadda yake so da su. Domin ita barzahu malamai suna cewa kala biyu ce. Akwai barzakhul awwam, akwai barzakhul khawwam. To kaga ta yi a iya binne mutum a nan, a yi zaton yana nan, to kuma ba za a same shi a nan ba. Sai yadda Allah ya so. Na'am. الوقوف للجنائز والجلوس على المقابر. Wannan nuka za ta bayani akan wato alwuquf lil janaiz, idan aka ce an wuce da gawa, mutum ya tashi ya tsaya saboda girma mata. Wal julus ala al maqabir kuma zai magana akan zama akan makabarta, akan kabari, ai ko ba ai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farkon lamari in aka zo da gawa za a wuce da ita makabarta, to sai ta tsaye, sai mutane sun gama wucewa. To har wata rana aka zo da gawar wani mutum an wuce, annabi ya miƙe. To ashe wani daga cikin sahabbai ya san wane ne. Sai ce annabi wannan fa wani tsohon bai yahudan nan ne, ai ba sai an tashi ba dai shi. Sai manzo Allah ya ce alaika basharan sawiyan, ya ce ba mutum ba ne mai halitta irin tawa. To kaga kuma sai ai shiru, saboda abin da manzo Allah yake son ya nuna a nan, dan adam in dai dan adam bai jirgi bai lalace ba, ai dan uwan dan adam ne. Idan aka ce ga gawar jaki ga ta dan adam, wacce za ka so mataitaya? Kaga ta dan adam, saboda me ka ko ba kome kun fi kusa da shi, dan baka san alam ɗin jakai ba, amma ka san alam ɗin mutane. To sannan kuma alaƙa da yawa ta haɗa ka da ɗan adam, idan addini bai haɗa ka da shi ba, to ai zama gari ɗaya ya haɗa ka da shi. To ai wannan ma wani zumunci ne, ko kuma unguwa ɗaya, kaga wannan wani zumunci ne. To balantana addini ɗaya haɗa ka da shi, ko ɗariƙa ɗaya da dai sauransu. Ala ayi halin dai manufar manzon Allah a wannan, ɗan adam ya fahimci shi ɗan adam ɗan uwansa ne. Saboda haka za ka samu musulunci bai taɓa haɗa ko hura ko haka wutar gaba tsakanin musulmi da wani ba, bai taɓa yi ba. Sai dai kawai ya faɗakar da musulmi da waɗanda ba sa son sa, amma shi ba zai ce kada ka so wani ba. Musulunci ba zai wannan ba. Amma zai nuna maka wani baya son ka, amma ba zai ce ka ƙi wani ba. Saboda su musulmi manufar Allah ta samar da su a samar da wata al'umma model, ma'ana wata al'umma ta misali, wacce duk tsarin da aka san duniya tana zaune, to ita ba haka take ba. Kuma ta zo da abin ban sha'awa wanda za a yi yayinsa. Jiya abin da ya sani dan makar Malam Abubakar, A cikin jawabin da nake wa shi bakon da aka yi jiya, to magana ce ta hakurkurtarwa, nake cewa musulunci shine fiyayyen addini. Addinin Yahudanci malamai su ne masa kirari da shari'atu adli, shi Yahudanci. Shi kuma Nasarananci malamai su ne masa kirari da shari'atu fadli. To musulunci ko ana masa kirari da shari'atu adlin wa fadlin, ya haɗa biyu. Abin da yasa suna cewa Allah ya ce da Yahudawa, mayiru ayan nan da na jawo katabna wa katabna yawa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal 'ayna bil 'ayni wal udhna bil udhni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bil sinni wal juruh qisas. To kaga wannan shine addinin Yahudanci, addini ne na adalci. An-nafsu bin nafs, kaga ne wanda ya kashe wani kawai a je a kashe shi, wanda ya kwakwale idan wani a kwakwal nasa, wanda ya kwakwale hancin wani a kwakwal a yanke nasa, wanda ya cire haƙorin wani a cire. To kaga shari'atu adlin. To su kuma Nasaranawa shari'atu fadlin. A tsari mai nasarananci mishau, in mutum ya mare ka a kuncin dama, juya masa na hagu ya mara, ba maganar rama za ka yi ba. Kana sanye da taguwarka da mayafi, sai wani mutum ya janye mayafin yana son ya ɓace maka, to tuɓe rigan ma ka haɗa masa. Wannan shine ka'ida ta addinin mishau. To amma musulunci sai ya ce, wa man i'tada alaikum fa'tadu alayhi bi mithli ma atada alaikum, amma wa man afa wala in sabartum fa huwa khairun. To yaya? Wa man i'tada alaikum fa'tadu alayhi bi mithli ma atada alaikum, wanda ya maku shishigi to kuma ku masa shishigi, adalci kenan. Amma wala in sabartum huwa khairul lisabir, to wadin kuka yi haƙuri hakan yaki. To kaga shari'a ta hada nawa? Ta hada biyu, ga adalci ga kuma fadalar. To shine saboda haka su musulmi al'umma ce khairu ummatin ukhrijat lin nas. Ya dai malam ba ko wani abu ne? Akwai wani abu ne malam ba? Na'am. Sai wanne ne? Aha, to maza Allah haka yake, in aka kawo, in aka bubuce da janaza, wannan shine manufarsa. Amma kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan, ko la tajidanna, to babu wannan wayo, la tajidanna ashadda an-nasi wallazina ashraku wala tajidanna, annan da wawun yake a garban mawaddatul lillazina amanu allazina qalu inna nasara. To kaga a nan, kaga an gaya mana mutanen duniya ko kaso nawa ne, ga Yahudawa, ga Maguzawa, ga Nasaranawa. Suwa suka fi ƙin mu? Maguzawa. Maguzawa su suka fi ƙin musulmi, saboda me? Suna ganin an zo musu da wani abu wanda yake za a fi saurararsa, mutane za su fi saurararsa. To amma su Ahlul kitabi, su kuma suwaye? Nasara da abin nan Yahudu, suwaye suka fi son mu? Nasara su suka fi son mu, saboda su Nasara dalila ne, amma Yahudawa magadubun ne alai. Kaga wannan Allah ya riga ya tsine musu, saboda haka duk wani mutumin da Allah ya zaba ba sa kaunarsa. Amma waɗannan suna laliban daidan ne ta ɓace musu, su zato suke suna kan daidai, to su ne suka fi son mu. Kaga wannan ba wai ana son a dasa gaba ba ne tsakaninmu da wani, saboda mu abin da ake so ƙofar mu ta zamanto a buɗe, duk wanda ya ga gaskiyar lamarin ya faɗo cikin mu. Amma idan muka kulle ƙofa, ta ai abu bai yi ba, kaga mun zama kamar sauran kowa kenan.
حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن واقد بن عمرو بن سعد بن معاذ عن نافع بن جبير بن مطعم عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم في الجنائز ثم جلس بعد. An karɓo daga Yahya zan da an Malikin daga Imam al-Mazhabi an Yahya ibn Sa'id ya karɓo daga Yahya dan Sa'id an Waqid ibn Amr ya karɓo daga Waqid dan Amr dan Sa'ad dan Mu'azim dan Nafi'u dan Jibril dan Mut'im ya karɓo shi kuma daga Mas'ud dan Hakam shi kuma ya karɓo daga Sayyidi Ali dan Abi Talib ya ce manzo Allah ya da ni tabbata gare shi kana yaqum fil janaiz da idan aka zo da gawa za a wuce da ita sai ta tsaye sai an wuce da ita. Shi ne abin da annabi yake. Sun majalasa ba'adu, to daga baya sai zama baya tashi ko da an zo da gawa su zo su wuce wasu. To wannan la'allallaha a saboda jikin ya soma nauyi ne ko kuma a'a ma'ana ba saboda kada ya zamanto mutane su ɗauki abin wani amrun azimu cewa duk lokacin da mutum ya ga gawa sai ya tashi tsaye. To wannan shi ne. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب كان يتوسد القبور ويضطجع عليها. قال مالك: وإنما نهي عن القعود على القبور فيما نرى للمذاهب. وحدثني يحيى زنتدني عن مالك يا كتو الإمام المذهبي يا كتو daga Imam al-Mazhabi annahu balagahu cewa labari ya zo masa anna Ali ibn Abi Talib cewa sai Ali dan Abi Talib kana ya tawassalu al-qubura ya kasance yana tada kai da kaburburra wa yaqaju alaiha yakan ma kwanta a kanta. قال مالك إمامنا مالك يتي وإنما نهي عن القعود على القبور كدai abin da yasa wato ba a san a zauna akan kabari fi ma lura a cikin abin da muke gani lil mazahibi saboda hanya ne. Ma'ana in ka zauna kan kabari to ta yi wani zai zo ya wuce. To wannan shine. Ko kuma idan ka zauna kan kabari za ta iya bayuwa kabarin wani abu na ya zaizaye a samu burmawarsa. To amma a nan abin da shi imami yake nunawa zama a kan kabari ba wai wulaƙanci ba ne ga shi mamacin. Wannan ba shi ne abin da ya almuta ba da ba, amma dai zai iya bayuwa ga takurawa masu wucewa ko kuma a'a shi kansa yadda aka yi kabarin zai iya bayuwa ga a cutar da shi. To in aka cutar da shi to zai iya bayuwa zuwa ga yayewar shi mai kabarin. Yawwa, to su kuma cutar da waɗanda suke cikin kabari yana cikin abin da yake hana ruwan sama. Yawwa, makabarta an jarraba cewa idan kaburbura sun kwaye kamar takawar awaki ko shanu ya sa duk kaburburan suna waje, ana ganin likafanin bayan Allah ko kuma ice wanda aka sa musu, wannan yakan kawo Allah ya ruwa. Wannan yana nuna mumini wato abu ne mai daraja, yana da rai da bayan ya mutu.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي بكر بن عثمان بن سهل بن حنيف أنه سمع أبا أمامة بن سهل بن حنيف يقول: كنا نشهد الجنائز فما يجلس آخر الناس حتى يؤذنوا. حدثني عن مالك يا زنت عن مالك daga إمام المذهبي عن أبي بكر بن عثمان يا كتو daga أبي بكر بن عثمان ابن سهل بن سهل أو حنيف أنه سمع أبا أمامة شياج أبو أمامة An Sahal dan Hunayf yana cewa kuna na shahadu janaiza, mun kasance muna zuwa wajen janaza, fama ya ji ta akhirun nasi, wanda ya zo na ƙarshe ba wanda zai zauna hatta yi uzanu, har sai an masu izini. Ma'ana in aka je wajen makabarta to babu wanda yake zaunawa har sai an ce to an gama. Ma'ana babu wanda zai zauna, duk tsaye za a yi, koda mutum baya aiki, waɗanda suke aikin to yana tsaye dai.
Na'am.
Annahyu anil buka'i ala al-mayyit, wannan kuda za ta bayani akan hana kuka akan mamaci.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك عن عتيك بن الحارث، وهو جد عبد الله بن عبد الله بن جابر أبو أمه، أنه أخبره أن جابر بن عتيك أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يعود عبد الله بن ثابت فوجده قد غلب عليه فصاح به فلم يجبه، فاسترجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: غلبنا عليك يا أبا الربيع. فصاح النسوة وبكينا وبكينا، فجعل جابر يسكتهن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهن، فإذا وجب فلا تبكين باكية. قالوا: يا رسول الله، وما الوجوب؟ قال: إذا مات. فقالت ابنته: والله إن كنت لأرجو أن تكون شهيدا، فإنك كنت قد قضيت جهازك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أوقع أجره على قدر نيته، وما تعدون الشهادة؟ قالوا: القتل في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله: المطعون شهيد، والغريق شهيد، وصاحب ذات الجنب شهيد، والمبطون شهيد، والحرق شهيد، والذي يموت تحت الهدم شهيد، والمرأة تموت بجمع شهيدة. حدثني يا زنتدني عن مالك daga إمام المذهبي عن عبد الله بن عبد الله، يا كربو daga عبد الله بن عبد الله ابن جابر بن عتيك، عن جابر بن عتيك، عن عتيك، يا كربو daga عتيك بن الحارث، وهو جد، شيني كاكا na Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir, na Abdullahi dan Abdullahi dan Jabir, abu ummihi, wato baban babarsa ne. Annahu akhbarahu, shi ya gaya masa cewa anna Jabir, Jabir dan Atiq, akhbarahu, ya gaya masa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah ya da mu tabbata gare shi, ja'a, ya zo, ya'udu Abdullahi ibn Sabit, zai gaida Abdullahi dan Sabit, fa wajadahu, sai ya same shi, qad ghuliba alaihi, yana suma, ma'ana numfashinsa yana tafiya kuma daga baya dawo.
Na'am.
Falam yujibhu, da manzo Allah fasaha alaihi, fasaha bihi, sai manzo Allah ya kira shi da ƙarfi, wane wane? Falam yujibhu, sai zau bai ansa manzon Allah, bai ansa kira manzon Allah ba. Fassar ja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya istirja, ya ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala: ghulibna alayka, shikenan mun rasa ka, shikenan mun rasa ka, an rijaye mu akan ka, an karɓa, ya abar rabe. Fasahar niswar, daga nan sai mata suka rinka kuwa suna ƙara, wa bakaina, suka dinga kuka. Faja ala Jabir, shi Jabir sai ya haɗu ya saki to wannan yana: haba jama'a, kun shiru mana, kai kun shiru, ba a kuka, ku daina kuka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake: da'ahunna, dalin su Jabiru, fa idza wajabat, tunda dai su ma ce yayi, fa idza wajabat, idan ya mutu, ma'ana idan mutuwar ta zo ta gaba ɗaya, fala tabkiyanna, to a nan an hana ai kuka, haƙuri ake son ai na fa idza wajaba. Eh, to ni wajabat nake to a to da abin da ne galadi ne. Eh, shi ba yake ƙoƙarin abin da kaka yake. Allah ka zan tuntuban harshe ne. Fa idza wajaba, idan mutuwar ta gaskiya ta tabbata, Fala tabkiyanna, to kada wata ta sake yin kuka. Fala tabkiyanna ba ke to wata mai kuka kada ta sake yin kuka. Ina yara muka to karatun da ya dawo. Kalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, wa mal wujubu, to me wajibcin? Qala, sai ce idza mata, idan ya rasu.
Na'am.
Fa qalat ibnatu, sai ɗansa ta ce wallahi na rantse da Allah, in kuntu la arju an takuna shahidan, abinda nake ta fata a tare da kai Jabiru, ka zamanto shahidi. Fa inna qad kunta qadaita jihazaka, ka gama tattalar kayan tafiya yaki gaba ɗaya.
Na'am.
Kawai ka tafi ne, baka samu ka tafi, mutuwa ta zo maka.
Na'am.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da tabbata gare shi ya ce inna Allah, haqiqa Ubangiji, kad auqa ajrahu, Allah ya tabbatar da ladarsa, ala qadrin niyyati, gwargwadon niyyarsa. Wa ma ta'uduna shahadata, wai ku ne kuka ɗauki shahidi ne? Alu, sai suka ce a'a, nan mu fahimtar mu ga shahidi alqatl fi sabilillah, wanda ya je fage na yaki na ɗauka addinin Allah a kashe shi a can, to shine shahidi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah kira da an tabbata gare shi ya ce ai shuhada, ya ce ai shahidi sab'atun, ai sun kai bakwai ma, siwal qatl fi sabilillah, banda wanda aka kashe a wajen yaƙin ɗauka addinin Allah. Kun ga al-mat'unu shahidun, wanda aka soka ya mutu da wannan sukar, wato saboda wannan sukar, ko da ƙaho ko da wuka ko da ma ne, to wannan shahidi ne. Wal gariqu, mutumin da ya nutse da a ruwa ko ruwa ya ci shi ya mutu, shahidin, wannan shahidi ne. Wa sahibu zatil jalli, wanda kuiba kuiba ya kashe shi, wannan shahidi ne. Wato wal mabtunu, wanda wato yake ciwon ciki ya kashe shi, shi ma shahidi ne. Wal hariqu, da wanda ya ƙone, ƙona ta zama dalilin mutuwarsa, shi ma shahidi ne. Wanda ya mutu ta hata alhadmi, wanda yake mutu, wanda ya mutu ƙarƙashin wato faɗowar wani abu da ya faɗo masa, kamar garu ya faɗo mutum ko ici ko wani abu dai, shahidin, ya ce wannan shahidi ne. Wal mar'atu, mace ta mutu, wacce ta mutu bi jum'in, wato tana wajen naƙuda, shahidatu, wannan shahida ce. To wannan yana nuna ladabi na sha'anin wato mara lafiya wanda ya kai muhtazar. Mutum idan ya kai muhtazar, ma'ana ya yi kusa da mutuwa, numfashinsa yana tafiya yana dawowa, wannan shine muhtazar. To wannan a lokacin saboda tausayi na halin da yake ciki, wannan ba a hana a yi kuka da hawaye ba saboda haka. Amma mujarradin mutum ya mutu, to shine ba a san a yi kuka, ana son ya zamanto an daure, saboda ai ko ba a yi kuka ba an san dai an yi asara. Kuma wanda ya kawo asaran nan, to shi ya cancanci a yi haƙuri saboda shi. To amma mutum yana cikin da ransa, ka gan shi cikin rashin lafiya ko rashin ainihin hayyacinsa, ba cikin hayyacinsa, to wannan in aka yi kuka saboda haka, to wannan babu laifi, tausayi ne. To amma in ya riga ya cika, to kuma maganar tausayi kuma ta ƙare, saboda ba abin da za a yi a iya dawowa baya. To wannan shi ne. Na biyu, yana nuna cewa a duk lokacin da mutum ya ga abu ana yi mara kyau, ya kamata in ya san mara kyau ne, to ya ba da shawara cewa abin nan fa da ake ba daidai ba ne, abin nan ba daidai ba ne. Wanda wannan shi yasa sai dai a Jabir shi yake hana matan kuka. To su kuma abin da yasa suka yi kuka, saboda sun ji Annabi ya yi istirja'i, ya ce shi kenan an rijaye mu a kanka. To maza Allah yake a'a, ka ƙyale su, tunda dai ba tabbatar da ya mutu aka yi ba. To ai ba a ci ba a yi kuka ba, amma idan ya mutu, idan mutum ya mutu, to shi kenan babu zancen kuma wani kuka. Abinda za a yi kawai sai dai a yi istirja'i, ma'ana a yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wani abin da ake gani game da shi, to shi kenan Allah dama shi yayi kuma shi ya ba da shi, to zai iya ba da wani sa in aka yi istirja'i a koma wa Allah, dama kayansa ne. Amma ba kuka za a yi ba, saboda shi kukan ba ya da ma'ana.
Eh, ba ya da ma'ana. Eh, in aka tuntsura aka ci gaba da yin sa, to sai a fita daga ariyar daidai a koma ariyar ba daidai ba. Yawwa. To har ila yau a cikin wannan mai suna nema da Allah abin nan bai gugu ba, sai ka ɗan sa mai yau kaɗan. A har ila yau wannan hadisi yana nuna mana cewa wato shi ka bayyana iya abin da ka sani, to wani abu ne na neman ƙari, domin abin da ka sani ka yadda da shi, ai shi za ka yi magana a kansa. To daga nan wanda ya fi ka sani, to shi kuma daga nan ne zai samu damar ƙara maka. Amma wanda ya san wani abu ya yi banza da shi, ko wanda ya san wani abu bai aiki da shi ba, to kaga wannan bai cancanci a ƙara masa ba. To saboda haka da sai dai Jabiru wai wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a ita wannan baiwa Allah ta yi magana, ta ce ni dai abin da nake fata ba ka zama shahidi ba dan komai ba sai dan ka riga ka gama shirin tafiya yaƙin nan, ka yi shiri za ka tafi a saboda ka samu shahada ɗin nan, amma kuma wannan mutuwa ta zo ta gifta maka. Manzo Allah ya ce ai zai samu tunda dai niyyarsa sai tafi yaƙin ne ya samu shahada, to dan ya mutu akan shimfiɗa ba zai hana ya samu ladan shahidi ba. Manzo Allah to daga nan sai ya ƙara, saboda ya ga me, ya ga buƙatar mutane ta ladan shahida, saboda har ga ƴarsa ta riga ta haƙura, take cewa ita dai abin da take fata Allah ya haɗa shi da shahidi ya zama shahidi. Manzo Allah ya ce wai kuma ka ɗauki shahidi ne? Yace to annabi mu abin da muka ɗauka shahidi ai ba wanda zai samu wannan darajar sai wanda ya je fagen daga a kashe shi. Annabi ya ce a'a, ai shahidai sun kai kala bakwai. To shine manzo Allah ya zana wa'annan mutanen cewa wanda ya zama a wanda aka kashe shi, wanda ya mutu ta hanyar suka, to wanda shahidi ne. Wanda ya mutu ta hanyar ruwa shahidi ne. Wanda ya mutu ta hanyar ciwo shahidi ne. Kuiba-kuiba ake cewa da shi. Eh, kuiba-kuiba. Wanda kuma ya mutu ta hanyar ciwon ciki ya tulluke shi shahidi ne. Haka nan wanda wuta ta tashi ya kasa fitowa ya mutu, to shahidi ne. Haka nan wanda a garu ya fada masa shahidi ne. Macen da ta mutu a wajen haihuwa shahidiya ce. Nan malamai suna ba da hikayar wani mutum, wani abu da aka taɓa yi da shedan. Wani mutum ne yake ƙarƙashin wani garu da irin lokacin damanan nan, garun ya sha ruwa, kawai ya yi har mafaɗo musu, su ba sani ba. Sai shedan ya yi kama da wani tsoho, sai ce ɗan samari taso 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 ɗan samari. To ka san mutum na kirki ne, tsoho ya kira ka, ai da sauri za ka taso. Sai mutumin ya taso, yana tasowa yana zuwa wajensa, sai garu ya faɗa fuf. Shi kenan sai ya dinga dariya shi wannan tsoho. Ya ce da mutum malam kayi abin kirki, ina son in gode maka, me na dariya? Ya ce kirki, sai ka ga zan yi wa ɗan adam kirki ne? Ya ce a kamar yaya? Ya ce ai da ka mutu da yanzu kana aljanna, ni kuma abin da ba na so kenan. Sai ya ɓace. To sai a gane shedan ne. Na
Kamar konewar jirgin sama.
Kowace irin wuta ce, in dai mutum ya mutu shahidi ne. Eh, ai jirgin sama, ƙone jirgin sama ai ta wuta ce. Ƙwarai kuwa, ai shahidi ne. Duk wanda ya mutu a ƙone jirgin sama shahidi ne. Mala buƙatar wata ce za ka ce.
A karan kallar tambaya dama zan yi.
To ta me?
Ko kuma ƙarin neman bayani.
To.
Ita makwibiya Da ɓalli-ɓalli.
Na'am. Na'am.
Kusan da duk cutar da aka kuma A ƙasar Hausa kenan.
Tsoro. Haka ne.
Domin har shi ɓalli-ɓalli, ita makwibiya akan yi mata magani ne da wuta da ake cewa lalas.
Subhanallah, eh.
Kuma ɓalle-ɓalle a tsaga.
Eh.
To amma yanzu ni rabon ma da in ga ɓalle-ɓallen ko
Ita makwibiyar, ita ma makwibiyar, in dai mutum ba ya karatu wajen Malaman soro ba, ba zai santa ba.
Ko wani magani aka samu, tun da na ga ana bincike abubuwa da yawa waɗanda.
To, shi wato sha'anin ciwo wato abu ne a hannun Allah. Yakan ɗauke wani ciwo saboda yalwatar wani abu. Dama akwai rashin abu kaza sai ya haddasar da kaza. To idan abu kaza ya yawaita, to sai ciwo kaza ya bata. Kamar misali, idan aka samu ƙazanta da yawa a wuri, ai kaga za a samu cutar da za ta haifu saboda ni, saboda ƙazanta. To idan tsafta ta yi yawa fa, kaga wannan cuta sai a neme ta a rasa. Na farko kenan, eh? Kamar kwalara. Na biyu, akwai ciwon da yake rigakafi za a yi sai ya bata. To wannan ne ban sani ba ko su masu rigakafi an yi rigakafi a kansa. To wannan shine ban sani ba, amma cututtuka da dama an yi rigakafi a kansu sun bata. Kamar misalin kurkunu, kaga kurkunu ya bata. Yau har nema ake ma ka samo mai kurkunu a baka ₦20,000 da biyar ma. Kai kaga ba kurkunu. Abin da yake da uwar haka ta kai gidan da zaka rasa mai kurkunu ba su da yawa. Kaga yan rani sun bata, musamman a ƙauye yan rani sun bata. Kaga ado, me ake cewa ce a daidaitacciyar Hausa, ciwon mai kuraje da yawa. A'a, Malam Abdulkadir nake tambaya. A'a, bari in tambayi Malam Abdulkadir. Yawa.
Ruwa ake ce mata.
Wanda yake sa mutum ka ga dukkan yawa, ita mai ruwa, amma a daidaitacciyar Hausa ko kuwa?
Eh, a daidaitacciyar Hausa sunan ta ne, amma ɗayan ya kwanta, ana ce mata mai ruwa, kuma akwai wani suna.
To ba kyanda ba, ba kyanda ba. To kaga wa'annan duk babu su, eh? Irin ta ce, eh, ita ce mai suna lifa, irin ta zanza. To
Zanzanar ai abin da take haifarwa ne. Ita ba babba ba ya.
Eh, zanzana shine abin da take haifarwa. Eh, to kaga makoko shi ma yanzu wannan ciwon ya kau. Kaga kindirmi shi ma kaga ya kau. To ni a nan mamakin da nake
Ba akwai ragowa ce.
Kindirmi, eh, amma bai da yawa. To amma ni abin da nake mamakin mutane a yau, da bature ya lissafa wasu cututtuka waɗanda aka sa gaba ake son a yi maganin su, amma mutane sai su ƙi karɓar alluran nan, alluran polio. Babu dalilin da zai sa ba za a karɓe ta ba. Saboda me? Saboda wanda ya taɓa yin abu, in ya ce zai yi, ai ba a ce a'a ba. Ya kamata a ce wannan zamani allurar polio a daina fama da mutane a kan yin ta. Sannan allurai na rigakafi da ake cewa a kai jarirai a yi musu, ya kamata mutane su amince a rinka zuwa ana kaiwa. Saboda ni, saboda duk zantuttukan da ake faɗa babu magana ɗaya wacce take sahihiya. Misali, ana cewa tana hana haihuwa. Wace hujja ake da ita tana hana haihuwa? Yanzu da aka soma alluran nan ta rigakafi, zuwa yanzu ba wacce aka yi wa aure ta haihu. Haife haife. Kaga babu maganar a ce tana hana haihuwa. Sannan maganar a ce wani abu a zo da shi ya hana haihuwa a wannan duniyar babu shi, ba wanda zai iya zuwa da shi. Saboda me? Saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, ya ce wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wa bassa ɗin nan kamar ya watsa abu ne a ebo a watso. To haka fa mutane suke a duniya, watsowa. To tunda Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, ai muddin namiji zai sadu da mace, to haihuwa kuwa za a yi ta yin ta. Yawwa. Sannan kuma ya kamata in za a yi magana akan ire-iren waɗannan ababe, a bar malamai su yi magana da harshen ilimi.
A'a, ba da harshen canke ba, ba da harshen canke ba. Mutum ya kawo maganar da in aka kara ta ga ayar Qur'ani za ta yi mata fata-fata. Yanzu akwai wani wanda ya hana haihuwa a duniyar nan? Ai babu shi. Na malamu ga
Yan jarida suke ruɗa abubuwa.
Suke ruɗa abubuwa.
Ba suke ba da damar canke Da waya su ce kowa ya faɗi ra'ayinsa.
Eh. Eh, to kuma wannan kuskure ne.
Malamai ya kamata a bar.
Yawwa, malamai ya kamata a ba dama su yi bayani, amma ba a ce a buɗe waya a ce kowa zai iya faɗar ra'ayinsa ba. Shi sha'anin addini ba ra'ayi ba ne. Yawwa, kuma mutane al'umma wacce aka baiwa alƙur'ani, aka ban mata alƙur'ani, a ce wannan al'ummar wani abu ya zo bata gano illarsa ko alkhairinsa ba, to ai wannan riƙe alƙur'anin ka ga zaman to amfanin su kaɗan ne. Tun da rigakafi aka faɗa na cuta kaza, cuta kaza, akwai cututtuka kamar guda 8 waɗanda aka sa gaba ake ba da rigakafin su. Wannan allurorin da ake wa jarirai, kamar irin su sarki haƙora, irin su menene, ga sun dai cututtuka ne kamar guda 8. To waɗannan kaga mu a musulunci aka ce rigakafi na kaza, mu ba za mu ce a'a ba, saboda ni Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Kaga qu anfusakum wa qayati wiqayatan, wannan rigakafi ne. Qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku da iyalanku gabarin duk wata cuta ta duniya, ku kare kanku da iyalanku gabarin fadawa a wutar jahannama. Ai kaga karta riƙe addini shi ma rigakafi ne, rigakafi ne. Alwala rigakafi ce, tsarki rigakafi ne, shi addinin ɗungurungun gaba ɗayansa rigakafi ne. Domin idan mutum ya bari har ya je lahira, zai karɓar addini zai masa amfani can? Kaga ashe rigakafi ne. To saboda haka mutumin da yake da littafi irin alqur'ani wanda ya ce ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum, bai kamata a kawo masa rigakafi ce shi ba zai karɓe shi ba. To sai wanne? Na? Yau shahada ta zama kala biyu, akwai shahada ta fagen daga, akwai shahada kuma ta baiwa. Yawa, bare da gaske. Na'am. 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 Yawa, malam Abubakar, haka ne. Eh, ko ana da wata buƙata. Yawa, to haka ne. Eh. Allahu akbar. Eh. Haka ne. Haka ne. Za a yi masa wanka. Eh, wannan shahidi ne na baiwa. Eh, ƙwarai kuwa, wai haka ne, haka ne. Ai haka addini yake. In dai kaga fahimta abu yayi tsauri yayi nauyi, to ɗayan biyu ne. In ma ba a fahimci abin da Allah yake so a yi ba, ko kuma akwai wata buƙata da aka makale. Na'am. Da sai wannan. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة أم المؤمنين تقول: وذكر لها أن عبد الله بن عمر يقول: إن الميت ليعذب ببكاء الحي. فقالت عائشة: يغفر الله لأبي عبد الرحمن، أما إنه لم يكذب ولكنه نسي أو أخطأ، إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهودية يبكي عليها أهلها فقال: إنكم لتبكون عليها وإنها لتعذب في قبرها. وحدثني عن مالك يا زنت دني عن مالك daga إمام المذهبي أنا عبد الله بن أبي بكر يا كبو daga عبد الله بن أبي بكر عن أبيه يا كبو daga babansa عن عمرة بنت عبد الرحمن يا كبو daga عمرة ير عبد الرحمن أنها إتا Akhbaratu ta gaya masa annaha ita sami'at Aisha Ummul mu'minina, ta ji sayyidina Aisha babar mu'minai taqulu tana cewa wa zikra laha, an gaya mata an ce anna Abdullahi Ibn Umar, cewa hakika an ji sayyidi Abdullahi dan Umar yaqulu yana cewa innal mayyita mamaci la yu'azabu, an masa azaba bi buka'il hayy, da kukan da masu rai suke masa.
Na'am.
Faqalat Aisha, sai Aisha tace yaghfiru Allahu li Abi Abdurrahman, Allah ya jikan Abi Abdurrahman, amma innahu yadda lamarin da sha'anin yake lam yakzib, ni dai ban ce yayi ƙarya ba, hakika ba zan ce yayi ƙarya ba, walakin lahu sai dai abin da ya faru nasiya mantuwa ta yi, yayi manta ne tabbas tun da ya faɗi haka to manta waye, ba ƙarya yi ba, a manta waye, au akhta ko kuma ya kuskura fahimta, ya ji magana bai fahimci yadda take ba, kawai ya dasa hukunci. Inda mamar ya ce ai yadda lamarin yake da sha'anin kadai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ji wannan maganar da ta sa yayi wannan hukuncin wanda ke kuskure ne
Na'am.
ko mantuwa, abin da ya faru a lokacin kakka daɗa kakka raga, manzon Allah ne dai aka bi da wata bayahudiya, mutanenta suna bi za a kai ta makabarta suna tarin da kuka.
Na'am. Na'am.
Faƙali sai manzo Allah ya ce innakum aiku la tabkuna alaiha, kuna kuka ne akan ta, wa inna halatu azau fi qabriha, ana mata azaba har cikin kabarin ta za a dinga mata azaba. To a nan shi sai da Abdullahi abin da ke maganarsa, mamaci in dai har mutanen za su dinga yi masa kuka to za a azabtar da shi.
Na'am.
Shi abin da ya sani kenan. Ita ta ce a'a, ai dalilin faɗar hadisin na annabi gashi, wasu mutane aka wuce da wata baihudiya, to baihudiya ko ai mata kuka ko kada ai mata kuka, ai wuta balbal.
Na'am.
Manzo Allah ya ce wannan kukan da kuke mata, ai a cikin kabarinta ana kai mata azaba.
Na'am.
To kaga fahimtar Aisha kenan. To a nan su malamai da suka hada wannan da wannan sai suka ce to wannan kowa da gaskiyarsa.
Na'am.
Sai dai Abdullahi abin da yake nufi
Na'am.
kuka wanda aka hana liris, wannan shi aka hana, kuka liris shi aka hana, amma kuka da hawaye wannan ba a hana shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ni, saboda lokacin da saboda da Allah yana jan hankalinmu da Allah. Saboda lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, lokacin da numfashinsa yake fita, manzo Allah sai dinga hawaye.
Na'am. Na'am.
Aka ce da manzo Allah wannan fa annabi ya ce ai wannan tausayi ne, tausayi ne, wannan ba a hana shi ba.
Na'am.
Ma'ana kuka da hawaye wannan ba a hana shi ba, amma abin da aka hana a dinga kuka an bana an lalace, a dinga na furfurza wanda za su fitar da mutum daga addini, wanda za su nuna cewa kamar Allah nan ba shi dama, wannan shi ke komai.
Na'am.
To wannan shi ne abin da aka hana.
Na'am.
To su larabawa a lokacin har masu wannan kukan ake ɗaukuwa, wacce ba a ɗauko mata ba ta ɗauko masu wannan kukan ba, sai a ce dama Allah Allah take mijin ce mutu ko ɗan uwan ce mutu. Su kuma dama kawai zuwa za su yi biyan su za a yi su so mu wannan kukan na da gangan, suna faɗo waɗannan zantuttukan na tsaban Allah. In suka yi suka yi suka yi to suka tashi sai a sallame su tafiya su gida. To kaga wannan ai musulunci ba zai bar a ci gaba da wannan ba. To wannan shine hada maganar sayyidina Aisha da kuma sana'ar su kenan. Har yanzu ana yi. Subhanallah, subhanallah.
Akwai wanda lafufuzan da ake faɗa su suka san lafufuzan da suka dace da abun, sai su ta faɗa. An bada an lalace, gatanta ya mutu, bai mata komai, yanzu ne ga sunan da abubuwa dai. Biki ake na kukan, subhanallah.
Da wane na ya mutu, wannan ta ya mutu, na yi mata kuka, amma kin ga matan ke mutu sai matan.
La ilaha illallah. Sai ka ce wani kayan gabas. Shi yasa aka yi man fatawa, Malam Bakar, an man fatawa, mace ce za ta fita daga takaba, to ana da al'ada wai ta biki, eh, na fita takaba, a taru dangi su taru, a kawo abinci, a kawo kuɗi, a yi waye, a yi waye. Na ce to ni dai fahimta ta wannan baya halitta. Abin da ya sa hujja ta ita ce, musulunci ya yadda a yi taro saboda alkhairi ya samu mutum. Musulunci ya yadda a yi taro saboda alkhairi ya samu jama'a, kamar taron maulidi, kamar taron yan defender. Haka nan musulunci ya yadda a yi taro saboda wata asara da mutum ya a jajanta masa, kamar misalin an yi wa mutum sata ko an ɗauke masa wani abu ko wanda ko mene ko mene ne dai, to a iya zuwa a jajanta masa. Wannan dan an yi taro an jajanta mutum a musulunci ba komai. Na ce to macen da ta fita ta kaba, ina ɗayan wannan biyu? To jaje aka zo shi kenan ta rabu da kamu-kamu, ko murna aka zo ta rabu da musiba? Babu ɗayan biyu. Saboda haka a yi taro don wannan haramun ne, baya halatta. Ni dai fita wadda na bayar kenan. Eh, na'am, na'am. Karatun jiya, na'am. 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 Aka yi ne?
Aka yanke ɗan yatsa.
Ɗan yatsan wa? Eh. A'a, wannan ba a kyauta ba. Ita musulma ce? Eh? A'a, ka ce musulma ce kawai, ba 'yan nan garin ba. Nan garin da ba Tsumburbura ake bautawa ba. Kawai musulma ce. Kaga wannan ba su kyauta ba. Abin da ya sa za mu zo karatunmu nan gaba kaɗan, karya ƙashin mamaci kamar karya ƙashin mai rai ne. Abin da ya sa jiya na ce shari'a ta yi magana a kan mutum bayan an binne shi a iya tono shi a farka cikinsa idan ta ɗauru. Mutum ne ake zaton cewa akwai dukiya tasa saboda baya son ‘ya'yansa su gada, kamar zinare ya haɗi. Wannan a iya farkawa a ɗauko zinaren a mayar da shi a rufe shi, su kuma a ba su je sai da su bukatun. Misali kenan. Wannan kuwa da ya mutu gashi ba a binne shi ba, amma zobe ya ki fita, To ni a nan da shawara aka ban, in aka samu makera to za su san yadda za su fitar da zoben, ko da a datsa ne a zaro zoben, ya fi a ce ainihin wato a datsa yatsa. Wannan shari'a ba ta yadda da wannan ba, an yi sako. Eh, ko wani abu mai maiko, ai ba a yi. Eh, to amma dai da an nemi masu sani masana, amma baya halatta a ce a datse masa yatsa saboda zobe. Eh, wannan ba a kyauta ba. Eh, na'am. Haka ne, haka ne, haka ne. Na'am. Na sanu ya abin nan ko alhisbatu fil musiba. Wannan nuna za ta bayani akan ladar idan Allah ya jarrabi mutum da abu mara daɗi ya yi haƙuri, saboda ita musiba a wajen Allah ba ta tahowa a mamaye. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, ko haka yake ai. Babu wata musibar da za ta samu mumini sai da sanin Ubangiji. To sanin Ubangiji a nan ba za ta yi ba a ce musiba ta zo tsotsai ne, Allah ma bai san za ta zo ba, ta sabuce. To kaga shi Allah a wajensa babu tsotsayi. Tsotsayi mu a wajenmu ne saboda ba mu san gaibu ba. To tunda ko a wajen Allah babu tsotsayi, shi yake da remote control na komai. Remote control na alkhairi yana hannun Allah. Wa in yamsaska Allah bi khairin fala to fala kashi fala ko to haka nan ma idan ya hada mutum da in ya danna remote control na sharri fa, kaga shi ma babu wanda zai iya mayar da wannan abin sai shi. To na aha, to tunda haka ne, idan abu ya zo mara daɗi, abu biyu yake buƙata. Idan abu mara daɗi ya samu mumini, abu biyu zai lizimta. Na farko haƙuri, na biyu addu'a. Yawwa, wannan haƙuri, in kai haƙuri, duk abin da ya zo mara daɗi zai zo ya wuce ya baka. Amma idan abu mara daɗi ya zo kake kai haƙuri, to sai ya rikide ya zama mara daɗin mara daɗi. In ka sake ƙin yin haƙuri, sai ya zama mara daɗin mara daɗin mara daɗi. Wato rashin daɗin sai ya yi ƙarfi. To tun kana kokowa da shi har ya tafiyar da kai. Ba shi kenan an huta ba? Ba ma an kai haƙuri, duk girman musiba in kai haƙuri, yadda ta zo ta same ka haka za ta zo ta wuce. Addu'a, amfanin addu'a shine Allah ya baka ƙarfin jure mata, Allah kuma ya rage mata fawa, ya taƙaita ta, ya gaggauta kawo lokacin tafiyarta. To amma babu abin da zai zo a tsotsai a wajen Allah. Eh, to wannan shine. To saboda haka ihtisabi wurin ladar yake da amfani. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. حدثني يحيى زنتد عن مالك daga إمام المذهبي، عن ابن شهاب يا كتو daga ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب يا كتو daga سعيد بن المسيب، عن ابي هريره يا كتو daga ابو هريره، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، حقيقه من الله زيادة مستبت gare shi، قال ياتي: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد. Babu wani musulmin da ƴaƴa ɗaya, biyu, uku za su rasu daga cikin ƴaƴansa Fata masa naru, kuma a je lahira wuta ta taba shi, ba zai yiwu ba. Wannan musibar ta rasa ‘ya'yansa ɗaya, biyu, har uku, to ta kare shi ga barin wuta ta taɓa shi. Illa ta hillatal qasami, sai dai kawai hana rantsuwa, in minkum illa wariduha, ita ce kawai za ta sa ya ga wuta ko kuma ya shige ta yau, amma ba wuta ta a azabtar da shi ba. To a nan abin da ake magana ta tsururi hisba, kamar yadda muke ta ƙoƙarin bayyanawa, idan aka riga aka rasu to asara dai an tafka ta. Yawwa, to tunda an yi asara to kawai a koma ga Allah, a haƙura, a nemi ladar da Allah zai bayar. Amma idan ba a yi haƙurin ba, to wannan kukan ko wannan jimamin ko rashin haƙurin ai ba zai dawo da abin da aka rasa ba. To kuma an yi asarar lada Allah. Ya fito. Akwai wata mace a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗan ta yi rasu, tana san ɗan, Allah ya sa mata masifar san ɗan. Matan nan ta rinka kuka, tana zuwa ƙasa, tana waye. Maza Allah ya zo tsaya akan ta ce, baiwar Allah, ki haƙuri, ki haƙuri, baiwar Allah, haƙuri ake. Ta ce, kai tafi kafan guri, inda kai ne ɗan kai rasu za ka yi haƙuri ne? Ka san irin musibar da aka ɗora man, za ka ce in haƙuri? Maza Allah ya ce to wannan ta tafi, sai ya tafi yasa. Da aka maza Allah ya juya ya tafi, sai aka ce, ke wance, ke kin san wanda ya baki haƙuri ko kika kai haƙura? Ta ce wane ne? Aka ce annabi. Ta ce na bani na lalace, annabi ya ban haƙuri na ki, kuma sai ta manta da wannan musibar. To kaga rashin haƙuri ya haifi wata musiba. Ta zo, annabi ya riga ya shiga gida. Annabi, annabi, wajen ka na zo. Ba magana, shiru. Iyalan gidan annabi ba su yi magana ba, hadimai ba su yi magana ba, annabi bai yi magana ba. Annabi, kaga ban san kai ne ba, ban san kai ne ba annabi, sai daga ba aka gama aka ce kai kake ban haƙuri na ki hakura. To daga lokacin sai annabi ya ce da ita, daga can yana gida sai ya ɗaga murya sai ya ce, as-sabru inda sadmatul ula. Yace haƙuri mai lada lokacin da masiba ta taɓa mutum, to lokacin ake son ya koma wa Allah. Amma yanzu kuma ai shikenan, ba ki ga tsuntsu, ba ki ga tarko. To kaga ta sake haihuwar musiba. Ka gani, daga rashin haƙurin farko aka samu musiba ta biyu ta ƙaru, daga rashin haƙuri ga na uku. To kuma ba a san iyaka ba, tunda an yi asarar kenan Allah kira. To shi yasa wannan shine ma'anar hisba, da abu ya same ka maza ka koma wa Allah ka haƙura, shi kenan ka shiga hayyacinka. To a nan ake samun ladar. Amma in aka fita hayyaci to shi kenan kuma sai a rasa komai. وحدثني عن مالك عن محمد بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي النضر السلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد ويحتسبهم إلا كانوا له جنة من النار. فقالت امرأة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أو اثنان؟ قال: أو اثنان. وحدثني عن مالك، يا زنتدني عن مالك daga Imam al-Mazhab، عن محمد بن أبي بكر، ya karɓo daga Muhammad dan Abi Bakr dan Amr dan Hazm, ya karɓo daga babansa, an Abin Nadr, ya karɓo daga Abin Nadr shi kuma As-Salami, ya ce hakika manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi kale ya ce, la yamutu li ahadin min al-muslimin salatu, wato ya'ya guda uku na musulmi ba za su mutu ga wani musulmi ba, ma'ana babu wani musulmin da ‘ya'ya uku za su rasu nasa fa ya hata sibu ya kuma tsorurci ladarsu a wajen Allah. Ma'ana ba a yi wasu zantuttuka ba, ba a yi wasu zace-zace ba, duk waɗanda suke ga sunan suna baibaye da mutane. To an ɗauka dai kawai wannan kayan Allah ne, shi ya karɓi abinsa.
Shi nan a tsaya nan. Allah ajiya ya ba mu kuma ya karɓi abinsa. Wa mal malu wal ahluna illa wadi'atun fala budda yawman an turadda al wada'i'u. Dama da dukiya da 'ya'ya duk wanda aka ba ajiya aka bashi. To saboda haka duk wanda ya baka ajiya ai komin dadewa zai zo ya karɓi kayansa. Eh, to ta irin wannan ɓangaren ne Malam Abubakar za ka ce Allah baya ba da kyauta, yawwa, sai dai ya ba da aro. Yawwa, Allah baya ba da kyauta sai dai ya ba da aro. Yawwa, to ai abin da ya sa idan ka ɗauko abu ka ba mutum kyauta ai ya zama nasa. To idan ko ka ba mutum kyauta ka zo ka ce wane abin nan da na baka kyauta so nake a dawo man da shi, an yi ne mai suna nifa an yi ne
kyauta da zuciya.
A'a, a faɗi abin da aka yi, an yi karanta. To Allah ya yi karanta. To shi yasa duk abin da Allah zai baka ba kyauta ya baka ba, aro ya baka. Da inda kyauta ya baka in mutuwa ta zo sai ka ce ina za ki, ai ɗaukar ranka, ran nawa da Allah ya bani kuma za ki ɗauka? Me yasa ne ke ne? Ai ba Allah ya aiko ki ba. Amma da yake aro ne, kana da ja. To haka nan ƴaƴan, haka nan matan, haka nan duk abin da Allah ya baka sunansa aro aka baka. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi lokacin da yake hannunka ta yadda ya kamata. To ta wannan ɓangaren ne. Yawwa. Eh. Na?
Ga shi kuwa Bahaushe da yawa bai fahimci hakan ba.
Eh. Eh, to ai shi yasa wani bai nika je ko maganar saboda ai bayani da fahimta.
Ga shi ko har a cikin ƴaƴayensu akwai kyauta, am namiji da mace.
Eh.
Da mutum ya daɗe bai haihu ba aka haihu sai
Kyauta. Eh, kyauta. To shi ne asalin kyauta? Haka ne. To ka gani. To ƴaƴa da mata da dukiya da lafiya duk sunan su kyauta. Eh, aro. Yawa aro. Eh, Allah Wahabu ne, mu'ti ne. Saboda idan ba a yi amfani da waɗannan kalmomin ba, mutum ba zai fahimci abin da ake yi ba. To amma kuma a matsayi na Allah shi baya ba da kyauta, sai dai ba da aro. Yawwa, amma abin da zai ba da kyauta ita ce aljanna. Aljanna ita kyauta zai bayar. Antum fiha khalidun. Yawa, menene yake cewa? Qad afla nur alladhina wallazina yarithuna al-firdausa. To ka gani, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To ka gani, to aljanna ita ce kyauta. Shikenan in ka shiga kuma saboda ma a nuna maka ba za a karɓa ba, sai aka nuna an baka ita ne yadda zaka hanyar da ta fi ƙarfi ta mallakar da abin da ka iya mallaka. Yanzu mu ai in aka baka abu aka ce an ƙwace, sai dai ka ce an ma karanta. Kana da inda zaka je? Babu inda zaka je. Kawai an baka abu an ƙwace an ma karanta, shikenan magana ta wuce nan. Idan misalin aka ce an sayan maka da abu sai ya zama na wani ne, mai shi ya kai kara ta tabbata nasa ne, za a tabbatar da wannan cinikin? To kaga ba zai yi ba. Amma idan gida ne ka gaje shi, to ai ba za ta yi wata kotu ta ƙwace ba. Mafi ƙarfin abin da ɗan adam zai mallaka bisa bayan ƙasa, abin da ya gada ya fi abin da ya saya, ya fi abin da aka baki. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawa yarsuna al-fulahum fiha khalidun. Saura ɗaya, lokaci yana gudu wallahi. وحدثني عن مالك عن محمد بن أبي بكر قال السلام عليه. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما يزال المؤمن يصاب في ولده وحامته حتى يلقى الله وليست له خطيئة. وحدثني لا to wallahi da ragowar ko aha a la'adin wato fa ya tafi ya tsoro tiladarsu illa kanu lahu jannatun, face sun zamanto masa garkuwa min nar gaban shiga wuta. Ma'ana in wani abu ya kama zai shiga wuta, su za su zo su ce kai ina za ku da wannan mutumin, sai ai wuta yayi aikin wuta na kaza, sai su ce a'a Ubangiji ba ga ƴaƴansa uku an karɓe su ba ko sama da uku, ai ba zai shiga wuta ba. Annabi ya faɗa sai Allah ya ce a yayi gaskiya, musiba ta yi gaskiya, ku kai shi gidan aljanna. A ina ne ke cewa fa qalat imra'atu, sai wata mace ta ce inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana nan akai karatun, ta ce manzon Allah a wusna ne ko da yara biyu ne mutum ya rasa? Manzon Allah ya ce a wusna ne ko da yara biyu ne mutum ya rasa, inda ya yi hisabin ladansu a wajen Allah to za su zamanto masa garkuwa ga bare shiga wuta a ranar tashin kiyama. A ya zanta da an malikun daga maliku annahu wala ga labari ya san masa annal hubab daga hubabu shine Sa'id ibn Yasar, Sa'id dan Yasar, Abul Hubab, Sa'id dan Yasar, an Abi Hurairah ya kabo daga Abu Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya da musu tabbata gare shi hakika ya ce ma yazalul mu'mini ba ya gushewa yusabu ana ɗanɗana masa abu marar daɗi fi waladihi a cikin ɗansa ko ƴaƴansa wa hamatihi da kuma wato haularsa waɗanda suke kusa da shi, hatta yalqa Allah, har sai ya haɗu da Allah, wa laysa lahu khati'atun, ba wani zunubi, duk wannan musibar da ta cicire, musibar yara marasa ji iri kaza iri kaza iri kaza, musibar barwai iri kaza iri kaza, musibar mata iri kaza iri kaza, musibar makota iri kaza, dai kana haƙura to kana ta yage zunubin, kana ta yage zunubin har mutum ran da zai mutu duk waɗannan musibun da ya shakka ya haƙura duk sun ƙiƙƙe da zunubin, sai ya je wajen Allah sulub ba wani zunubi ko kaɗan. Allah ya gafarta mana zunubanmu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير, ومن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما هي أسلام دعوة.
آمين.
آمين.